من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤتي الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. Alƙur'ani jiya ya kwana yana ba mu labari halin da mutumin da Allah ya bashi ya yi rabo ko ya ciyar, abin da zai hana shi Allah ya bi ka yana maka magani, ya ce na san abin da ya sa ba za ka yi sadaka ba ko ka ciyar in na ce ka ciyar, shine ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shaiɗan yana tsoratar da ku ko yana muku alkawarin cewa idan fa Allah ya ce ku ba da saƙo, ku ba da abinci, sai shaiɗan ya ce to kai yanzu za ka ba da wannan abincin, ai talaucewa za ka yi. Wa ya gaya maka ba za ka talauce ba? Ai talaucewa za ka yi. Wa ya gaya ma in ka ba da kuɗin ka je lahira za a baka? Ba wani, wannan wani dabara ne na mutane suke samun son kuɗi. Kar ka fitar da kuɗinka. Shaidan zai ta gaya maka in fa ka cire fa saura kaza kenan, kuma ga 'ya'yanka, ga kaza, ga kaza. To wannan abubuwan shi yake hana mutum sadaka, yake hana mutum ciyarwa. Sai Allah yana gaya maka cewa ina so in gyara maka zuciyankan, hatta abin da zai hana ka sadakan gashi na gaya maka shi menene. Amma wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, Ubangiji shi kuma me ya muku alkawari? Maghfiratan da gafara, wa fadlan da kuma falala mai yawa in ka bayar. Wallahu wasi'un alim. Jiya nan muka tsaya da karatunmu, ba mu gama magananta ba. To sai Allah ya ci gaba da bamu labari yau a Qur'ani, yace yu'til hikmata man yasha, yana ba da hikima ne ga wanda ya ga dama. Wa man yu'tal hikmata, duk wanda aka ba wa hikima, faqad utiya khairan kathira, hakika an bashi alheri mai yawan gaske. Wa ma yadhakkaru illa ulil albab, ba masu tunanin haka ko masu kawo haka sai wanda aka ba wa ƙwayar hankali. Me Allah yake nufi da ya ba wa mutum hikima a nan? Ashe ma'ana kenan duk ayoyin da Allah ya karanta su ya fassara a baya, yana gaya maka cewa na baka wani abu na hikima da za ka gyara kanka. Me ma'anar hikima ne a yaren Larabci? Alhikmatu huwa wad'u shay'i fi mawdi'in nafi'. Suka ce wato ka ajiye wani abu a wani wajen da zai maka amfani, shine ma'anan hikima. Ma'ana Allah duka wannan ayoyin da ya baku ya sa muku a cikin ƙwaƙwalwa ne don ya yi amfani a wajen da ya ajiye a cikin kwakwalwanku. Ma'ana Allah yana son mu ne ya bamu wannan ayoyin. Sai sa malamai da yawa sun fassara hikima a nan Alƙur'ani da aiki da shi. Ma ma'anar hikima? Hikima shine samun wani ilimi, ka samu wannan ilimin kuma ya maka amfani, ka yi aiki da shi, shi ake nufi hikima. Malamai da yawa sun fassara ma'anar hikima. Wasu suka ce annabta ne. Annabi in aka bashi hikima, in aka bashi annabta, shi ake nufi da hikima. Ya uslubin magananka, yayan da yake jan mutane zuwa ga ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, ka kira mutane zuwa ga Ubangijinka da hikima. Hikiman nan shine Ya ka gane wanda zai karɓi saƙon, ya ƙwaƙwalwansa yake, ya tunaninsa yake, kai kuma ya ka tausaya magananka yanda zai amfane shi. Kamar yadda malamai suke fassara shi cewa Annabi Musa, Ƙur'ani yana gaya musu cewa shi da ɗan uwansa su tafi, izhaba ila fir'auna innahu tagha, izhaba ila fir'auna, da suka gaya masa, qala rabbana inna nakafu an yafruta alaina aw an yatgha, qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, fatiya fa qula inna rasula rabbi. A wani waje Qur'ani yana gaya musu cewa fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Idan kuka je kiran Fir'auna, ku masa magana mai taushi, halawan nan maganan da za ku masa mai taushi, ya ji tsoron Allah, ya dawo kan kwakwalwansa, ya bi abin da Allah ya dace. To wannan shine hikiman wanda suka ce annabta kenan. Wasu kuma suka ce a'a, abin da dai ya fi rinjaye, ya fi ƙarfi shine alhikmatu a nan ana nufin Alƙur'ani ne da ayoyin da yake cikinta, da kuma samun dama ka yi amfani da ayoyin da suke cikin Alƙur'anin. Kamar Allah ya kawo mana ne yana gaya muku, to ga ayoyi nan na zuba muku, duk wanda ya ɗauka za ta masa amfani. Kamar yadda a can ana maganan saki, sai aka shiga maganan sallah, to shi ma nan ana cikin maganan bayarwa ne, sai Allah ya tsaya yana ƙara maka tallan bayarwan. Hikima ne fa nake ɓoyewa ku, na ɗauka na baku. Abinda na bakun nan fa ba wanda in na bashi ya samu kaman abinda kuka samu, ayoyin Alƙur'anin nan. Faman yutil hikmata faqad utiya khairan kathira. Duk wanda ko na ba wa wannan hikima, ma'ana ayoyin Alƙur'ani da aiki da shi, na bashi abu mai yawa a wajen Allah. In ka ji Allah ya ce abu mai yawa, to ba fa ƙaramin abu mai yawa ba ne, tunda duk girman duniyan nan Allah yana ce mata mata'un qalil. Duka abin da yake cikinta Allah yana ce mata abu ne na jin daɗi ɗan kaɗan. Duk duniya fa abin da yake cikinta, amma ka ji Allah a nan ya ce wa wani abu kathiran, to mai yawa ne. Don haka ma'ana kenan wannan aya tana jan mu cewa duk abin da muka ji daga wajen Allah mu yi amfani da shi, to shine hikima. Allah ya baka hikima. Da yawa zaka ga mutum yana takaman cewa yana da ƙwaƙwalwa, yana da zaka, amma zaka ga wajen hikima baya da ita. To demo kana karatun Ƙur'ani, kana amfani da wannan ayoyin, demo Allah yana ƙara maka ƙarfin hikima. Karatun Ƙur'ani da aiki da shi, shi yake ƙara wa mutum hikima. Duk wanda Allah ya ce duk wanda muka bashi hikima, to faqad utiya khairan kathira. Ba wanda ko zai gane haka, wa ma yadhakkaru illa ulil albab. Ba masu tuna haka ko ganin haka sai wanda muka ba wa ƙwayan hankali, su suke gane hikiman da Allah ya bayar, abun abita ne ayi aiki da ita.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصير.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلم وما للظالمين من أنصار. Kaga an ci gaba kuma da maganan bayarwa. Ana kaman yanda muka faɗa, yutil hikmata, Allah ya maka tallan ayoyin ne. Kar ka ga ina ta ce maka ka bayar, ka bayar, ka bayar. Da kaga ina ce maka ka bayar ɗin nan, hikima nake so na gadar maka. Sai Allah ya fita daga maganan kuma ya ci gaba da maganan bayarwa. Ku duba tun ayoyin farko, tun jiya muna ta magana, Allah yana masalul lazina yunfiquna, in ka bayar, ka bayar, gashi har yanzu ba a gama maganan wanda ya bayar ba. Wa ma anfaqtum min nafaqatin, duk abin da kuka ciyar ko kuka bayar daga abin da kuke bayarwa, aw nazartum min nazarin, ko kuma wani bakace da kuka ɗauka, abin da kuka lizimta wa kanku daga cikin abubuwan da kuka lizimta wa kanku. Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nazarin fa inna Allaha ya'lamu, sani shi Allah lallai yana sane da duk abin da kuke yi. Wa ma lizzalimin min ansar, haƙiƙa azzalumi ba zai samu abin taimako ba, ba wanda zai taimake shi, ba abin taimako sai Allah ne zai taimake shi, shi kuma azzalumi ba zai samu taimakon Allah ba. Wa ma anfaqtum min nafaqatin, duk abin da kuka fitar fa, sawa'an kaɗan ne, sawa'an mai yawa ne, sawa'an dan riya ka fitar, sawa'an dan ka yi gori ka fitar, sawa'an dan ka cutar ka fitar, duk ƙanƙantansa, duk yawansa, fa inna Allah ya'lamu, Ubangiji ya sani. Wancan yaran ba ana hana su ba. Fa inna Allah ya'lamu, sani shi Allah yana sani da abin da kake fitarwa, duk abin da ka fitar.
To hikima shi zai baka dama ka yi amfani da abin da aka baka. Hassanul Basri, wata rana wani ya zo wajen shi yana neman sadaka, yana ka bani dan Allah. Sai ya ce masha Allah, marhaban, shigo shigo, zauna. Sai ya ɗauki abu sai ya bashi. Sai aka ga yana ta girmama shi, ba na gode, na gode, na gode, har ya fita. Sai ana a'a, ala gafarta malam, wannan kyauta da ka bashi shine fa ya kamata ya gode maka. Ya ce ina, aini ne da godiya, mutumin da ya zo har gida zai ɗauki kayan ka ya kai maka lahira. Aini ne da godiya, ban biya shi kuɗin haya ba, ban biya shi kuɗin ɗauka ba, haka har gida ba ni na neme shi ba, ya zo gida ya karɓi kayana. A ina za mu haɗu da wannan kayan? Sai gaban Allah fa a lahira. Kun san nisan duniya da lahira kuwa? Aiko ni ne da godiya. To kaga wannan wanda Allah ya bashi hikiman sanin menene ayoyin abin da Allah suke nufi kenan. Kamar na sai da Aisha da muka ce ta shafa turare a abinci, sanin hikiman menene Allah ya sa ya baka sadaka kenan. To ciyarwa kenan. Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadarin, ko wani bakace. Nan in ka ji an ce bakace da Hausa shine mutum ya lizimta wa kansa wani aiki wanda bayan shari'a ta sa shi yayi, sai ya ɗauki wani abu kuma ya ƙara tilasta wa kansa zai yi, amma ba dole ba ne. Shi ne bakace. Kamar yanda inni nazartu lirrahmani, kamar yanda inni nazartu, inda maman kakar Annabi Isa take gaya wa Allah, na yi bakace a wajenka, in dai mafi batni muharrara fa taqabbal minni innaka antas samiul alim. In dai ka bani abin da yake cikin nan ya zama namiji ne, to na baka shi, Allah zai zauna a cikin masallaci ya dinga bauta. Da ɗan ya fito, ma fi batni muharrara fa taqabbal minni innaka, falamma wada'atuha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryama. Allah, na ce ka bani namiji ne, in ka bani namiji zai zauna a masallaci. To anan baka bani namiji ba, sai ka bani mace. To duk da haka ma dai ni ina so macen ta zauna a masallacin. Dalilin da yasa sai da Maryamu mamanta ne ta ce Allah, in ka bani kaza zan maka kaza, shi ake kira bakace. Allah, idan ka warkar da ni ciwon da nake yi, in na tashi zan maka azumi guda 10. Allah, na yi maka alkawari kullum zan maka azumi Alamis da Litinin, shi ake cewa bakace. Kaga ita ma maman Annabi Isa din ta gaya wa mutanenta, inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya fatat bihi qauma tahmilu. Ta zo wajen mutanenta ta gaya musu cewa ita ta yi magana, ta yi wa Allah bakacen cewa ba za ta yi magana ba. Kaga kenan ana yin shi, amma malamai sun yi magana suka ce shi bakace abu ne mai kyau. Tun kafin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mutanen dama suna yi. Matan da ta fara yi wa Ka'aba riga, wata mata ce ɗanta ya ɓata a zamanin jahiliya, ko mama Abbasu ne wasu suna faɗa cewa ta ce idan ɗana ya bayyana, Allah na maka bakace, in dai ɗana ya bayyana zan yi wa ɗakin Ka'aba riga da harir. Sai kuma aka samu ɗantan sai ta mishi haka. To nan malamai suna magana, akwai bakace na haka kawai ka ce wa Allah in ka mun zan ma. Kaga wannan wasu malamai suka ce su a wajen su bai yi ba, kaman Allah sai ya ma tukunna zaka mishi kenan. Kaman yanda ake kawowa kissoshi da dama. Wasu suka ce a'a, shi bakace wato ya zamanto cewa ka yi wa Allah alkawari. Allah ya ce ka yi sallah, ka yi azumi, bayan ka yi sallah sai ka yi wa kanka bakacen cewa Allah na maka alkawari kafin in kwanta sai na yi nafila raka'a 12 kullum. To in ka ji, to dole fa ka cika. Kafin ka faɗa ne kake da sai ɗara a kanta, amma in ka ce wa Allah na yi alkawari zan dinga yin kaza, to dole fa ka yi. Wal yufu nuzurahum, duk abin da suka yi alkawari za su yi wa Allah to su cika shi. Ba dole ba ne, amma in ka ce za ka yi ya zama dole.
Allah, bayan watan Ramadana na yi alkawari duk Alamis da Litinin zan maka azumi, ka ɗauki bakace, to dole ka cika. A wajen dole ne shi ake kira. To wannan shine a nan, kamar yadda Maulan Mushak Ɗayar Usman Bauchi yake cewa mu masu ɗariƙan Shehu Ahmadu Tijjani, ɗariƙan Shehu Tijjani ba dole ba ne, amma idan ka yi alkawari ma Allah kullum za ka yi istighfari 100, salatin Annabi 100, la ilaha illallahu 100, to fa sai ka cika. Gashi nan Alƙur'ani ne Allah ya faɗa: wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nazarin fa inna Allah ya'lamuhu. Da sadaka da za ku bayar, da ciyarwa da za ku yi, da duk wani bakace da kuka yi wa Allah akan za ku yi, to Allah ya sani. To kai ma mai masu ma'ana kenan, mu ma masu ɗariƙan Shehu Ahmadu Tijjani, kamar yadda malamai suke gaya mana, ɗariƙa ba dole ba ne, amma in ka ce za ka shiga, ka yi alkawari na shiga, to fa ka cika shi. Wa aufu bi ahdillahi iza ahadtum. Idan kun yi alkawari ma Allah za ku yi abu, to ku cika wannan alkawarin. Wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. Ku cika mun alkawari na, ni ma in cika muku naku. To shine mu masu tsarikan Shehu Tijjani muka ce mun yi wa Allah bakace cewa kullum na sanya wa kaina, ba kuma wai ina yi don Allah ya bani lada ko aljanna ko kiyayewa ba. Ba wanda ya taɓa ɗaukan casbinsa da niyan zai yi lazumi yana ganin cewa kai, bari in yi sauri in yi lazumi na saboda aljanna na kar ta kubuce. Akwai wanda ya wannan yake wannan tunanin? A'a, ya gane cewa shi bawa ne, duk bawa kuma yana buƙata bayan istighfari ya nemi tuba a wajen Ubangijinsa. Bawa ne ya gano cewa lallai Allah ne ya ce a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Malamai suka tafi akan ko sau ɗaya kai salatin nan a rayuwa ya ishe ka, amma ka ce ni na yi ba ka ce ma Allah kullum sai na yi salatin Annabi 100, la ilaha illallah 100, to ya ishe ni ni a wajena. To kaga kenan a nan mu masu ɗariƙan Shehu Ahmadu Tijjani muna da hujja a gaban Allah cewa ba komai ne wayin aka ce a masu ɗariƙa a ina Annabi ya yi ɗariƙa, a ina Annabi ya yi ɗariƙa, ba maganan a ina Annabi ya yi ɗariƙa ake magana ba. Abubuwan cikin ɗariƙan Annabi ya yi, Annabi ya yi istighfari, ya yi, yana cewa ba ni ba, Qur'ani ya gaya masa cewa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, an yafe masa zunubansa, amma yana cewa rana ba ta fitowa kullun sai na yi istighfari 70 marra, a wani ruwayan sau 100. A nan kuma Alqur'ani ne ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kaga Annabi yayi umarni ayi. La ilaha illa afdalu ma qultu wan nabiyuna min ba'di huwa la ilaha illa Allah. Ashe duka Annabi yayi. Inda aka samu bambanci shine ni.